أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a cikin waɗannan kwanuka, kwanukan juyayi, kwanukan jajantawa ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kwanuka ne kuma kamar yadda kuka sani da a dukkanin duniyar Shi'a ko duniyar musulmi suke warewa domin tunawa da wannan ta'addanci ta hanyoyi mabambanta, hanyoyi daban-daban. Daga cikin hanyoyi ɗin shine shirya irin waɗannan zamammaki domin tunatar da juna da kuma ɗaukan darussa da suke cikin ita wannan waƙi'a ɗin, wanda kamar yadda kuka sani a cikin wannan shiri ɗin mai taken Matasan Ashura, mukan kasance tare da matasanmu domin tattaunawa akan abubuwa da suke da alaƙa da ita Ashura ɗin a mahangogi ko ta mahangogi daban-daban, wanda za mu je gare su domin ya zamo sun gabatar da kawukansu gare ku kafin shiga cikin shiri ɗin gadan-gadan. To bismillah.
Sunana Ali Murtada.
Ali Murtada.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
Masha Allah, Muhammad Sadiq.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Haidar Mustapha.
Aliyu Haidar Mustapha. To barkanku da zuwa cikin wannan zaure mai albarka da wannan tasha mai albarka da ta bamu wannan dama domin ya zamo mun tunasar da kawukanmu akan abubuwa da suke da alaƙa da wannan waƙi'a mai raɗaɗi, waƙi'a da take ruruwa kamar wutan daji a ko da yaushe a irin waɗannan lokuta sun zagayo, wanda kuma fa'idan su waɗannan zamamin kamar yadda muka yi magana shine ɗaukan darussa da suke cikin rayuwar waɗannan bayin Allah, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da mu yi koyi da su, wato Ahlul Bait alaihimus salam, musamman kuma al-Imam al-Hussein alaihi salam da waɗanda sukan kasance tare da shi na daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da sahabbansa na gargaru. Sannan da ɗaukan izina daga abubuwa da ya auku da ɓangaren da suka yi wannan ta'addanci ɗin, domin sanin abubuwan da ya auku da su a bayan wannan waƙi'a ɗin da kuma abin da yake suke fuskanta wanda zai auku da su a nan a ranar tashin alƙiyama. Muna fata Allah ya sanya darussan da muke ɗauka ya zama mun yi amfani da su. Mun fara magana akan abin da ko kuma muna cikin magana akan sifofi na sahabban al-Imam al-Hussein, wanda muka ɗauko ɗaya daga cikinsu wanda ya shahara, wato Al-Abbas. Muke kallon siffofin ta mahanga ko ta wurinsa, wanda mun gama magana akan abin da ya shafi basira, wanda muka ce ɗaya ne daga cikin siffofinsa, wanda al-Imam Sadiq alaihi salam ya gaya mana cewa mutum ne mai mene, mai basira sosai ko. Muka kuma yi magana akan yaya mutum zai iya zamo ya samu basira, wasu hanyoyi ne zai samu wannan. Muka yi magana kuma a ƙarshe akan haɗarin yin aiki ba tare da basira ba ko. Mun yi magana akan waɗannan, wanda mun ɗan yi magana mai faɗi ko. To a yau za mu ɗauko wata sifa ɗin ne da yake da shi a keɓance, da kuma su sauran waɗanda suka kasance tare da al-Imam Hussein alaihi salam suka taimaka masa, ya zamo su ma sun yi musharaka da shi a cikin wannan sifa ɗin, wacce take sifa ce mai kyawu ko. Kamar yadda muka yi ishara a zamanmu na baya cewa bayan sifofi masu kyau, ko mu ce siffa na suran jiki mai kyau da Al-Abbas yake da shi, yana kuma da sura ko siffa na hali, ɗabi'u masu kyawu ko. Inda muka ce mutane iri-iri ne. Wasu mutane ɗin suransu a jiki da Allah ya yi musu halitta, in muka gansu za mu ce waɗannan masu kyau ne ko kyawawa ne. To kuma Daɗin daɗa in mutum ya zamo yana da siffofi kuma na hali da ɗabi'u masu kyau, kaga kyau ne bisa me? Bisa kyau ko? Ga kyan hali ga kyan sura ko? Wasu kuma ƙila mu gani a ganin mu cewa mu ƙila ba masu kyawu ba ne ko ba kyawawa ba ne. Duk halittun Allah kyawawa ne a wurin Allah tun da yayi ko ba mummuna. Amma dai ƙila mu muna da ma'aunanmu da muke cewa wannan kyakkyawa ne ko wannan mummuna ne. Bisa ma'aunai, ma'aunan kuma ma shi ma za mu iya bambanta. Haka ne? Yawwa, sai muka ce to wani kuma za ka gan shi kyau ne na ɗan maciji, yana da kyan hali amma bai da kyan, yana da kyan jiki amma bai da kyan me? Kyan hali. Jikin shi mai kyau ne amma bai da kyan hali ko? To mutane iri-iri ne. Muka ce Al-Abbas ɗaya ne daga cikin mutanen da tarihi ya tabbatar da cewa mutum ne mai kyan hali da kyan sura ko? Kyawun shi ba kawai kyawu ne na jiki ba, abinda ake ce ma kyan ɗan maciji. Kyawun shi kyawu ne na sura da jiki da hali ko? Kyawun hali ya fi kyawun sura ko? Amma in ka haɗa biyu kuma Allah ya ba mutum ya haɗa biyu, shi ma abu ne mai mene? Mai kyau, saboda kyau bisa kyau kenan ko? Ko da a ma'aunin namu na duniya. To kamar yadda na yi ishara, muna son mu yi magana akan sifa ta biyu, wanda a baya mun ɗan yi magana a taƙaice ne akan waɗannan sifofi ɗin. Muka ce mutum ne gwarzo, mai sadaukarwa, mai kaza mai kaza, amma mun wuce ne ko? Ba mu tsaya mun kalli wannan ɗin ba, ba mu kuma kawo wasu waƙa'iq, wasu abubuwa da suka auku da za su iya tabbatar da wannan sifa ɗin a gare shi ba, wato wani mauƙifi da ya yi da yake tabbatar da wannan abun ko siffa ɗin da muka faɗi. Haka ne? To yau za mu kawo siffa na biyu, shine siffa na cewa shi mutum ne mai ɗa'a. Na farko ɗa'ansa ga Allah Maɗaukakin Sarki, na biyu ɗa'ansa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma da imamin zamaninsa ko? Mun ce muna da imamai guda nawa? Guda 70? Inda guda 12, yawwa, ina kamar an ce guda 70. Ce to lallai mun samu ƙari da yawa kenan ko? Guda 12 ko?
Eh.
Waɗannan imamai ɗin sukan zo zamani bayan zamani ne saboda su zama hujjojin Allah a cikin wannan al'umma ɗin, saboda Allah yana son cewa a cikin kowace al'umma ya zamo ya samar da wani wanda zai zamo abun koyi a cikin wannan al'umma ɗin ko?
Eh.
Saboda wannan aikin shi ya zamo suna bin aikin shi, wanda shi yana da alaƙa ta kai tsaye da Allah. Don haka idan suka kwaikwayi aikin su, aikin su zai kai su ina ne? Zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ko?
Eh.
To shine sai muka ce to shi Al-Abbas ɗaya daga cikin sifofi da yake da shi, ba kuma shi kaɗai ba, da duk waɗanda suka kasance tare da Al-Imam Al-Husaini alaihi salam, shine siffan nan na zamowan shi mai ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, zamowan shi mai ɗa'a ga manzon Allah, zamowansa mai ɗa'a ga imamin zamaninsa ko? Waye imamin zamaninsa? Ya yi zamani da imamai nawa? Ya yi zamani da mahaifinsa. Mahaifinsa imami ne ko ba imami ba?
Imami.
Amirul Mu'minin Ali alaihi salam imami ne ko?
Eh.
Ya yi zamani da Al-Imam Al-Hassan alaihi salam, wanda shi ma menene? Imami ne. Sannan ya yi zamani da Al-Imam Al-Husaini alaihi salam, wanda shi ma imami ne. Imamai nawa kenan ya yi zamani da su? Imamai uku ko? Dukkaninsu ya yi zamani da su, kuma ya taimake su a wurare daban-daban. Ya taimaki mahaifinsa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, ya taimaki ɗan uwansa Al-Hassan, ya taimaki ɗan uwansa Al-Husaini alaihi salam, wanda ƙarshen rayuwansa ma ya ba da wannan ransa ne domin bayar da kariya ga wannan imami ɗin, shine Al-Imam Al-Husaini alaihi salam. Haka ne?
Eh.
Wannan yana nuni ga ɗa'an shi ga Allah ko bai nuni? Yana nuni ga cewa shi mutum ne mai ɗa'a na farko a karan farko ga Allah, sannan ga manzon Allah, saboda manzon Allah ne ya ce ya bar mana waɗannan a'imma ɗin da za mu yi koyi da su. Don haka ya yi bi umarnin Allah ne, ya bi umarnin manzon Allah, sannan ya bi umarnin imamansa ko imamin zamaninsa ko waɗanda ya kasance tare da su na daga a'imma alaihimussalam ko? To, ɗa'a ga Allah, idan muna magana akan ɗa'a, kamar yadda Al-Imamu Sadiq a wannan hadisi da muka kawo, wanda muka ɗauki ɓangaren shi muke magana ko, muka ce da ya ce Al-Abbas ya kasance mutum mai basira ko?
Eh.
A ɗayan gefen wannan magana ɗin na Al-Imamu Sadiq ya ce mana kuma ya ƙara kawo wata sifa ko?
Eh.
Ya ce menene shi? Mutum ne Al-Abbas, mutum ne mai ƙarfin imani ko? Mai ƙarfi. Wa yake ma Allah da'a, mai imani ko mara imani?
Mai imani.
Mara imani zai ma Allah da'a?
A'a.
Bai ma san Allah ba, wani bai abu ko?
Eh.
Yana buƙatan ka zamo mai imani sannan ka zamo mai yi ma Allah da'a ko?
Da'a.
Su kaga sai al-Imamu Sadiq alaihi salam yake ce mana bayan zamowan shi mai imani, mai ƙarfin imani ne. Akwai mai imani, bai ce mana mai imani bane ko? Me yasa bai ce mana mai imani bane?
So,
Wa ya san me yasa bai ce mana mai imani ba?
So ina ga imanin shi yana da ƙarfi.
Yana da ƙarfi sosai, saboda imani hawa-hawa ne. Haka ne?
Eh.
Mun ce imani hawa-hawa ne. Wani duk abin da Allah ya ce ya bi yana yi, duk abin da Allah ya ce ya bari baya yi ko? Wani kuma kamar yadda muka ishara, wata rana ya ɗanyi abin da Allah ya ce ya bari. Haka ne? Mu ma irin wannan ne ko? Ƙila wata rana ko?
Eh.
Sai Allah ya ce ka yi wani abu ko da ba bisa abu ba, shi wani bayan wajibi har mustahabbi ya wajabta ma kanshi ko? Ya ce abin da Allah ya ce nan ina so ne a yi ba bisa wajibci ba, na sa ma kaina. Haka ne? To mutane iri-iri ne. Wani imanin shi kila 100% ne, wani 50%, wani 60%, ko wani 70, wani haka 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 ko? Ko duka imanin mu ɗaya ne?
A'a.
Ba ɗaya ne ba.
Eh?
Ba ɗaya ne ba.
Komi a ciki muna da bambanci tsakaninmu, tare da cewa dukkaninmu mutane ne ko?
Eh.
Wani ƙarfin shi da naka ɗaya ne?
A'a.
Imanin shi da naka ɗaya ne?
A'a.
Ɗa'an shi ga Allah da ɗa'anka da Allah ɗaya ne? Wato ma'ana muna da bambanci, muna da menene? Hawa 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 hawa. To abin da ya sa al-Imamu Sadiq alaihi salam ya ce mana ya ƙara bayan cewan shi mai imani ne, shi imanin nashi wani iri ne yake so ya ce? Na ƙasa ko matsakaici? Na sama can ko? Akwai na ƙasa, akwai matsakaici wanda yake tsaka-tsaki, akwai na me? Ƙololuwan sama. Sai ya ce to kada ka ɗauka Al-Abbas yana cikin na ƙasa ko yana na tsakiya. La, yana cikin me?
Na ƙololuwa.
Yana na ƙolin ƙoli ko? Shine sai ce mana mutum ne mai ƙarfin imani. To abin da yake sa mutum ya zama mai imani, ko kuma wannan imanin da mutum yake da shi, shine zai sanya shi ya zama mai yin da'a ga Allah da manzansa da imamin zamaninsa. Haka ne? Don haka ne muka ce to Al-Abbas ya zama mutum ne mai mene? Mai imani, mai ƙarfi, kuma mai da'a ga Allah da manzansa da imamin zamaninsa. Idan ba mu mance ba mun faɗi cewa Al-Abbas ya kasance menene? Ɗa ne ga wane? Waye muka ce mahaifinsa ne?
Mahaifinsa Imam Ali.
Imamu Ali, Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ko?
Eh.
Muka ce mahaifi ne a gare shi. Imamu Ali alaihi salam ya yake shi ya imanin shi da da'an shi ga Allah yake shi ma? Ai ba ma a magana ko? Shi ma'asumi ne ma gaba ɗaya ko?
Eh.
Baya abin da yake Allah baya so ko?
Eh.
Shi ma'asumi ne. To shi fa wannan Al-Abbas da muke magana ɗan shi ne. Kaga zai zamo menene? Daga wa ya samu tarbiyya?
Daga wurin Imam Ali alaihi salam.
Imamu Ali alaihi salam. Shi ma al-Imamu Ali alaihi salam ya kasance mai da'a ga Allah ko?
Eh.
Ya kasance mai da'a ga manzon Allah. Haka ne ko ba haka ba?
Hakan ne.
To shi kuma sai kaga Al-Abbas ya kasance wane ne? Ɗa ne ga al-Imamu Ali alaihi salam. Da haka waɗannan abubuwan daga wane ne ya same su?
Imam Ali.
Tarbiyya ne na Imam Ali. Imam Ali tarbiyyan waye? Waye tarbiyyantar da shi?
Payamba.
Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ko?
Manzan Allah. Eh.
Manzan Allah shine ya tarbiyyantar da shi, shi kuma ya tarbiyyantar da 'ya'yayensa al-Imam al-Hassan alaihi salam, al-Imam al-Hussein, Abbas da sauran dukkanin sauran 'ya'yayensa ko? Wanda ya masu tarbiyya mai kyau.
Haka ne ko ba haka ba? Don haka ba za mu yi mamaki ba in mun same shi da wannan sifa ɗin da Al'imamu Sadiq ya sifanta shi da cewa mutum ne mai ƙarfin imani, ko? Ko kuwa? To za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ƙara magana akan wannan sifa ɗin domin mu ji kuma mu ma ya zama mana abin koyi a cikin rayuwarmu. Yana da kyau mu zama masu imani ko marasa imani?
Masu imani.
Imani, amma na ƙasa ƙasan nan ko?
A'a.
Wanne? Na tsakiya?
Na tsakiya ya fi.
Ko ɗan na ƙasa haka ko?
A'a.
Za mu je hutu To mu je, in muka dawo sai mu je insha Allah mu ji ya ya kamata mu kasance ko?
Na ƙarfin imani. Eh.
Daga wannan tarihi ɗin ko kuma abin da ya ƙunshi rayuwar Al-Abbas. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fata za ku ci gaba da kasancewa a tare da mu. Su kallon masu girma, barkanmu da dawa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, wanda kuma muke kawo muku wannan shiri mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muke tare da matasanmu muke tattaunawa akan abin da yake da alaƙa da waƙi'an ta Ashura domin ƙara iliminmu da kuma fito da wasu darussa da suke tattare a cikin waƙi'a ɗin da waɗanda wannan waƙi'a ɗin ta auku da su, domin ɗaukan darussa a cikin rayuwarmu da kuma aikata su domin ya zama mun rabauta a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Muna magana kafin tafiya akan, muka ce muna magana akan siffa ta biyu daga cikin siffofi na Al-Abbas ko? Alaihi salam, wanda muka ce ba wai kawai shi Al-Abbas ne ya keɓantu da wannan siffan ba. Sahabban Al-Imam Al-Hussein alaihi salam da suka kasance tare da shi su ma suna da wannan siffan ko? Ko ba su da shi?
Suna da.
Suna da shi su ma ko?
Eh.
Ko ba haka ba? Kuma kullum muna addu'a muna cewa ina ma, ko har mukan ce ko ina ma da mun kasance tare da su domin mu rabauta ko?
Hakan. Eh.
Mu ma mu samu rabauta, haka muke karanta a addu'a ko?
Eh.
Muna cewa ina ma mun kasance tare da ku, kun more, kun ji daɗi. To ya za a yi mu san, ya za a yi mu zama tare da su? Za mu iya zama tare da su ko ba mu iya zama ba? Wa zai bani ansa? Za mu iya zamawa?
Eh, za mu iya zama.
Ta yaya?
Ta ƙarfin kenan ya muke gode ma Allah. Ya muke son su kuma ya pambar
Manzan Allah.
Manzan Allah ya ce ma duk wanda yana son su tam zai zama yana cikin su.
Yawwa, wato ta hanyar koyi da ayyukansu ko? Mu san su, mu san tarihinsu, mu san me suka yi suka samu rabauta, saboda aikinsu ne yasa suka rabauta ko?
Eh.
Aikinsu ne ya kai su ga matsayin da suka kai. To mu kuma mu yi ƙoƙari iyayenmu domin mene? Mu ma mu yi aiki wanda yana iya kai mu ga inda suka ya kai su ko? Akwai inda a wannan zamanin suke rayuwa, amma za su iya tasiri su samu kansu tare da suwa? Da Yazidawa waɗanda suka kashe Al-Imam Hussein. Me yasa?
Saboda ba su da imani.
Ba su da imani, irin aikinsu irin aikin Yazidawa da Yazidu ko?
Yazid. Eh.
Don haka ranar kiyama, tunda ko kuma sun yarda da aikin da Yazidin yayi ko, kila ma sun ji daɗi ko suna ganin yayi daidai ko, irin waɗannan za su tashi da su ko ba za su tashi da su ba?
Eh.
Za su tashi da su, tare da cewa ba su kasance a cikin yaƙin ba, amma tunda sun so, sun ji daɗin abin da Yazidu yayi, za su tashi tare da shi ko ba za su tashi ba? Za su tashi tare da su. Haka nan mu ma da muka zo wannan zamanin, an tambaye mu cewa wani zamani muke son mu zo, muka zo a yanzu? Ba a tambaye mu ba ko? Aka ce ka zo bayan manzon Allah ko bayan al-Imam Hussein ko ba a tambaye mu ba ko?
Eh.
Kaga ba zaɓin mu ba ne kenan. So don haka abin da zai iya sanyawa mu tashi tare da waɗannan mutanen da muke cewa ina ma da mun kasance tare da ku domin mu rabauta, mu ma za mu iya rabautan ko? Ta hanyar mene? Ta hanyar jin tarihinsu da sanin aikace-aikacensu masu kyau da yin wannan aikin a aikace da kwaikwayansu ko?
Eh.
Da yin yi ma Allah da'a, kamar yadda muka ce aikinsu daga cikin siffansu shine yi ma Allah da manzansa da imamin zamaninsu mene? Da'a. Haka ne muka ce ko ba haka ba?
Hakan.
Ita ce sifa ta biyu da muke magana, da'a ko?
Da'a ga wane? Ga Allah, da'a ga manzon Allah, da'a ga imamin zamanin su ko? Haka ne? To don haka mu ma idan muka samu kanmu cikin masu yi ma Allah da'a, muka samu kanmu cikin masu yi ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da'a, muka samu kanmu cikin masu yi ma Allah immatul athar, musamman imamin zamanin mu sahib al-asr wa zaman ruhi wa arwah al-alamin li turabi maktabihi al-fida al-imamu al-mahdi ko? In muka samu kanmu a cikin masu yin wannan, muka yi ƙoƙari muka kasance cikin masu yi masu da'a, za mu samu kanmu a cikin rundunar al-Imam al-Husaini ranar alkiyama. A tashe mu a ce to kuma rabautan da kuke fata kuna cewa ina ma mun kasance tare da su domin ba rabauta, to mu ma Allah ya sanya mun rabauta sakamakon a wannan ayyukan da muka yi ko? Sai Allah ya sakanta mana da wannan. Ya ce shi sa wannan ke da tasiri a wurin mu karanta tarihinsu ko? Mu san yaya suke, mu san menene sifofinsu. Wanda bai san tarihinsu ba, bai san ya suke ba, bai san sifofinsu ba, zai iya yiwa ya aiki irin nasu?
A'a.
Ba zai yi ba ko? Wani kuma zai sani shi ma ya zama bai yi aiki din irin nasu ba ko? Bai yi ƙoƙari ya yi ba. To mu dai Allah ya sanya mu a cikin mane wanne muke so mu kasance?
Wannan muka san
masu aikata abin da suka ji ko? Yawwa, saboda sau da yawa mutane wani zai iya zamowa yana yi ma Allah da'a a inda menene ya yi daidai da maslahan shi ko? Inda kuma ya saba ma maslahan shi ba zai ma Allah da'a ba. Har ta Yazidawa kila a wani wurin suna yi ma Allah da'a ko? Amma idan nan tunda kila wa'yansu wa'yanda aka ba su kuɗi saboda su je su yi wannan abin, kaga Allah ya ce kada a yi kisa ko? Kar ka kashe rai, bare rai na ɗan annabinsa. Sannan kuma sai wani ya zo ya baka kuɗi ya ce ka je ka yaƙi wani ka kashe shi. Kaga nan abin da yake so ne ya mene ya saba ma abin da Allah yake so ko? To a lokacin da muka samu kanmu, a lokacin da abin da muke so, maslahan da muke da shi ya saba ma abin da maslahan da Allah yake so, wanne za mu gabatar? Wanne ya kamata mu yi? Muna son mu samu kuɗi ko ba mu so? Ba ma so?
Muna so.
To akwai mai so akwai mare so ko? Muna so mu samu kuɗi ko ba mu so?
Muna so.
Saboda mu biya bukatunmu na yau da kullum ko? So amma kuɗin nan sai aka ce maka to wannan kuɗin yanzu ka je ka kashe al-Imam al-Hussein. Kana son kuɗi ko baka so? Wannan kuɗin baka san shi ko? Shine sai ka nuna cewa kana da da'a ga Allah. Ya za a yi ka gane cewa mutum yana da da'a? A lokacin da aka ba shi kuɗi domin ya yi, ko kuma aka ba shi wani abu da yake so domin ya saba ma Allah, sai idan kana kai mai da'a ga Allah ne za ka ce la ba zan yi ba, ka zama mai da'a ga Allah ko? Idan kuma mai saba ma Allah ne, wanne za ka yi? Za ka ansa ka yi. Yazidawa ne suka yi?
Su ansa suka yi.
Sun ansa suka yi abin da suka yi ko? Su masu da'a ga Allah ne ko masu sabansa? Masu sabo. Amma wa'annan kaga ko kuɗi ba a basu ba suka zo kuma suka kara al-Imam al-Hussein. Haka ne? Wanne ya kamata mu kwaikwaya a cikin su?
A kare.
Yawwa, abin da ya saba ma Allah, ko kuɗi aka bamu ko kowane irin abu da muke so aka bamu, kada mu yi saboda mu saba ma Allah ko? Wannan shine abin da ɗaya daga cikin ko kuma sifa na biyu da muke so mu yi magana akan shi domin mu ɗauki darasi ko? Ba kawai mu yi magana ba, mu ɗauki darasi ko? Na. To zai zamo shi ma'anan mun dasa a lokaci ya yi mana halinsa, duk da ya kamata ya zamo an yi tambaya a ƙarshe don mu tabbatar da an gane ko ba a gane ba, amma dai lokaci ba zai ba mu dama ba. Insha Allah a shiri na gaba sai ya zama mun shiga kuma mun ɗora. Masu kallon masu girma, za mu dasa a nan sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ya zama mun amfana da abin da muka ji. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.